Bismillah, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan kwas namu mai tarin albarka. Wannan kwas ɗin yana da taken fiƙihu a sauƙaƙe. Wannan shine darasi na huɗu. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. A darussan da suka gabata mun fara karatu a cikin littafin ɗahara, inda muka yi karatu akan ma'anar ɗahara da rabe-rabenta, ruwa da rabe-rabensa. A wannan za mu yi babin da ya shafi ƙwarya, mazubi ko kwano. To ita ƙwarya ko ka ce mazubi ko ka ce kwano ana cewa al'aniya, al'aniya, jam'i awani, ƙwarrai. To ƙwarya ko mazubi su ke killace ruwa da makamantansa. Kuma malamai sukan kawo waɗannan babukan biyu a jere, in an kawo babin ruwa sai a kuma kawo babin wato ƙwarya. Sabida alaƙar da take tsakanin babukan, kamar yadda muka sani, ruwa baya killatuwa sai a cikin wani mazubi. To idan an faɗi hukuncin shi ruwan a karan kansa, sai kuma a faɗi hukuncin wannan mazubin da yake killace wannan ruwa. Shi yasa malamai suke jeranta su. To ita wannan ƙwarya al'aniya ta rabu gida biyu. Akwai wanda suka halatta a yi amfani da su, akwai wanda suka haramta a yi amfani da su. To bara mu shiga ciki kai tsaye. Ga wata 'yan matsala. Ya halatta a yi amfani da mazubi masu tsada. Misali, mazubi ne da za a ce za a iya yin mazubi na diamond, gaba ɗayan shi a ce diamond ne, ko kuma wannan platinum, ko irin su cobalt haka, irin waɗannan ƙarafai masu tsadar gaske aka yi mazubi da su. To waɗannan mazubin ya halatta a yi amfani da su, ba don komai ba saboda rashin dalilai da suke hani akan haka. Amma banda kuma zinari da azurfa, waɗannan biyu dalilai sun fito kai tsaye da suka nuna haramcin amfani da su. Dalili shine abubuwan da suka shafi waɗannan abubuwa na al'ada wanda ba mu'amala ba ne, su waɗannan asali shine al'ibaha, halacci. Abin da yake fitarwa daga asali shine ya zama haramci, to shi sai ka kawo dalili. Ce ga dalilin da ya sa abu kaza yake haram. Asali shine duk wata mazubi halal ne a yi amfani da shi. To abin da zai fitar daga cikin wannan asalin shine a kawo dalili da za a ce wannan shine dalilin da ya sa aka ce wancan kwano da wancan irin nau'i na kwano haramun ne. To ga matsaloli za mu ci gaba da bayani a kai. Da muka ce zinari da azurfa, me yasa aka ce su haramun ne? Akwai dalilai da dama. Haramun ne a yi amfani da su wurin ci ko sha ko tsarki ko kuma sauran fuskoki na amfani. Dalilan su ne kamar haka. Na farko, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Huzaifa, cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku sha a cikin ƙwarya ta zinari ko azurfa, kada ku ci kuma a kwanukanta, a fifayenta, saboda su tasu ce a nan duniya, mu kuma tamu ce a lahira. Su wato ainihin ana nufin arna, kafirai, to su tasu ce, su ci a duniya. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Tasu ce a duniya, amma mu kuma tamu ce a lahira. Shi yasa kai tsaye Annabi ya ce kar a yi amfani da ƙwarya ta zinari da azurfa. Wanda da a ce duka sauran ƙwaryoyi ko mazubai asalinsu shine haramci, Annabi zai ce to duka ƙwarya haramun ce, ban sai dai wacce na ce muku ta halasta a yi amfani da ita. To amma da yake asalin shine ibaha, shi yasa Annabi ya ce kar a yi amfani da waɗannan guda biyun, sai aka ware su su biyu. Hadisi na biyu shine hadisin da aka karɓo daga Ummu Salama radiyallahu anha, Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa Annabi ya ce, wanda yake sha daga ƙwaryar azurfa to yana kwaranya a cikinsa ne wutar jahannama, yana kwaranya wa cikinsa wutar jahannama. Muttafaqun alaihi. Kaga kenan sai mutum ya guji wato kwaranyawa kanshi wutar jahannama, tunda kaga an sa uquba. Uquba kuma duk inda aka faɗi hukunci aka ce ga uquba, to wannan malamai suna ɗaukan shi a matsayin kabira. Da hukunci ko wani abin da Annabi ya ce an yi tsinuwa ko wuta ta tabbata ko irin wannan abu, to waɗannan abubuwan minal kaba'ir, manya-manyan zunubai. To ga wata 'yan matsala, misali ƙwarya ce ta tsage ko kuma aka yi mata ɗinki ko liƙi da zinari ko azurfa, mene hukuncinta kuma mene hukuncin amfani da ita? Idan ɗinkin ko liƙin ya kasance na zinari ne, to wannan haramun ne a yi amfani da ita kai tsaye, saboda nassoshin da aka kawo a baya gamammun nassoshi ne, ba su keɓance ba wasu daga cikin wasu wannan hukuncin ba. Sai dai idan aka yi maybe liƙi, wato wannan ƙwarya ko kwano ko mazubi da azurfa kuma liƙin ɗan kaɗan wanda yake da ba wani na da zai nuna ba ne sosai, wannan ya halasta. Dalili shine hadisin Anas cewa kwanon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsage, sai aka ɗinke wurin da ya tsage da silsila ta azurfa. Wannan shi yake halasta cewa idan kwano ya tsage aka ɗan bi wurin da ya tsage aka bi da azurfa aka ɗan ɗinke, wanda ɗinki ne ba mai yawa ba, wanda ma ba za ka ce shi ne mafi aksarin abun ba, to kaga wannan ya halatta idan azurfa ce. Amma zinari shi wannan haramun ne albatta. Mas'aloli: yin tsarki da ruwan da ke cikin ƙwarya ta zinari ko ta azurfa. To wani ya ce to shikenan, mun ji hukuncin laifin wanda ya yi amfani da wannan wato zinari ko azurfa, ƙwarairayensu ya ci ko ya sha. To ina ga kuma hukuncin alwalar? Ya yi alwala da kwanon zinari ko buta ta zinari, alwalar ta yi ko kuma alwalar ba ta yi ba? Tunda abu ne guda biyu. Na farko laifi na wato amfani da wannan, na biyu kuma hukuncin alwalar. To hukuncin alwalar, maganar da ta fi rinjaye daga zantukan malamai shine alwalarsa ta yi. Alwalarsa ta yi in dai ruwan mai tsarki ne, to ba shi da matsala, wannan aikin da ya yi ya yi. Sai dai kuma haramcin ƙwaryar shi ma yana nan da zaman kansa. Misali kamar mutumin da ya yi sallah da hula ta sata, ka gani hula ce ta sata, to wannan haramun ya yi, haramci haramun ya yi, to amma sallarsa ta yi. Shi ne aka kafa hujja da a ce sallar ta ginu ne akan wannan abun da ya sato ko ya yi na haram, to wannan sallar ba ta yi ba. Misali 'yan ciki kayansa kenan, jamfa da wando, su ya sato ya yi sallah da su, a nan ne ake da saɓani. Amma idan misali jamfar da wandon tasa ce ta halas, sai ya sato babbar riga, ya sato hula da rawani, to waɗannan kaga ƙari ne wanda idan babu su dai, babu wannan babbar riga, babu hula, ba rawani, sallar sa za ta yi saboda ya rufe tsiraicinsa da jamfa da wando, to wannan sallarsa ta yi. Wancan kuma laifin satar daban. Misali kuma shine wanda maybe za a ce ya tafi aikin hajji da kuɗin sata, sai dai kuma kuɗin da ya sata, asalin kuɗin da ya biya aikin hajjin na halas ne. Kuɗin da zai abubuwansa na buƙatunsa na aikin hajji duk na halas ne. Kawai kuɗi ne da zai tsaraba, wanda zai wa mutane tsaraba shine ya sata, shine ya amfani da wannan kuɗin sata ya tsaraba. To aikin hajjinsa ya yi. Satarsa kuma waccan, tunda abin da zai amfani da shi da wannan na haram ɗin bai shafi aikin hajjin ba, to wannan a nan ne hukuncin. To irin waɗannan su ne hukuncin. Ƙwarya haramun ce, ka yi laifi. Sabida me? Sabida ruwa za a iya amfani da ruwa, ba lallai sai an amfani da ƙwarya ba. Haka ƙwarya ba sharaɗi ba ce ta amfani da ruwa. Za ka iya amfani da ruwa kai tsaye daga bakin famfo ko a bakin kogi kai tsaye ba tare da ka yi amfani da mazubi ko ƙwarya ba. Haka ba sharaɗi ba ce. Wannan shi ya nuna cewa alwala ta yi, insha Allah. Sai matsala ta gaba shine kwanukan kafirai.
Shin za a iya amfani da su? To, kwanukan kafirai sun rabu gida biyu. Na farko su ne kafiran da ba a san suna mu'amala da najasa a cikin kwanukansu ba ko a cikin abincinsu. To waɗannan ba laifi in an yi amfani da kwanukansu, sun halasta a yi amfani da su saboda dalilai da dama. Misali, dalilin inda Annabi ya je wurin Bayahudiya ya ci abinci, bai ce mata mu za mu zo da kwanon mu ba, ko kuma ba a kawo a hadisin cewar ya wato ainihin ce ta je a samo wani kwanon ba. Kaga wannan kenan ya nuna cewa tunda su ma an san Yahudawa a addinin su haramun ne maybe a yi amfani da najasa kamar naman alade ko mushe, shi yasa kai tsaye Annabi ma bai buƙaci hakan ƙarin bayani ba. Sai abu na biyu, kafiran da aka san suna mu'amala da najasa kai tsaye, an san suna cin naman kare ko alade, kuma suna amfani da wannan kwanukan nasu, suna shan giya, irin waɗannan. To wannan abin da ya fi shine a guje ta, kar a yi amfani da su, sai dai idan ba a samu wasu ba. Inda dai la darara wala dirara, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Addinin mu ya gini akan sauƙi. Idan an nema ne an rasa bayan da za a yi sai an yi amfani da su, to a karɓe su sai a wanke su sosai sannan a yi amfani da su. Shi ma wannan akwai dalilai inda hadisin Jabir. Wannan kenan. Sai nishaɗi da ɗalibai za su yi ƙoƙari su amsa. Aka ce kawo ambaci hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa: amfani da ƙwaryar zinari da azurfa, amfani da ƙwarya da ake ƙerawa a ƙasashen kafirai, da kuma ɗinke ƙwarya da azurfa. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure Allah ya gafarta mun. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.